Dan da kai maye ne ka kama mutum, wallahi sai ka cinye shi. Kai wani irin fitinannen mutum ne wai? Wai ni kaɗai ce mace a duniya ko kuma ni kaɗai ce autan mata? Ka je ka nemi wasu mana mata da yawa a duniya.
Ba ke bace autar mata, amma ke zuciyata take so. Wallahi Umma, ina son ta. Ina son ta, ina ƙaunarta. Amma har yanzu ta ƙi amincewa da ta ƙi bani dama. Ta ƙi yadda ma ta dinga tsayawa tana saurara na. Ta ce ita ba ta so na.
Dausayi Films Productions ke gabatar muku da sabo ƙayataccen fim mai dogon zango mai taken Makircin So. Makircin So, labarin da ya ƙunshi rikitacciyar soyayya, yaudara, cin amana, makirci a gefe guda gami da soyayyar gaskiya.
Na tabbata tun kafin zuciyata ta karyata ki ma taki zuciya ta riga ta karyata ki.
Idan ka ƙaryata harshe na, kuma hawayen da suke zuba akan idanuna su ma ƙarya ne, Dini.
Wai kai har yanzu baka haƙura da yarinyar nan ba ne? Tunda ta ce ba ta son ka, ka ƙyale ta mana.
Dini, me yasa kake son ka hukunta ni da kuskuren da na riga na yi shi a baya? Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
In banda ta rena maka hankali, ya aka yanzu ta dawo ta ce tana son ka? Wato ta ji labari ka yi kuɗi shine ta lallaɓo ta dawo ta ce yanzu tana son ka.
Ba irin wahalar da ban sha ba a wurin neman soyayya. Ban samu ba, kika ki bani dama kwata-kwata.
Ta haɗa kai da ƙawayenta don kawar da ahalinsa duk a cikin shiri mai dogon zango na Makircin So. Don ganin yadda za ta kaya, ku kasance da Dausayi TV Channel a cikin shirin su na Makircin So, wanda zai dinga zuwar muku a duk ranar Laraba, wanda ya daidai da 14 ga watan 10 2020, lokaci ƙarfe 8 na dare. 'Yan wasa: Zahraddeen Sani, Shu'aibu Lawan Kumurci, Fati Washa, Sadiya Adam, Asma'u Mina, Ummi El Abdul, Sadi Sabo, tare da gabatar muku da jarumi mai salon haskawa, Al'amin Triple. Ɗaukar nauyi, Dausayi TV Channel. Labari tsarawa, Shafi'u Daudagiwa. Shiryawa, Abban Dausayi. Bada umarni, Ali Gumzak Sak.
Mahaifiyar Dini tana nema ta zama mana cikas akan dukiyar da muka kallafa buri a kanta.
Kawai magana ne akan ya za a yi a kawar da mahaifiyarsa da ƙannensa.
Ba ma da wata shawara da ta wuce wannan.
Makircin So.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji Return na marubuciya Maman Mami. Na marubuciya Maman Mami wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Matar ta ce, Allah ya kyauta ya zaɓa mafi alheri, sai an jima. Ummi ta ce sai an jima, tana zaune kan seat duk jikinta ya mutu. Ba daɗewa da fitar matar Fasilat ta shigo cikin gidan daga zaɓo kayan ɗakin da take so har ta biya kuɗin. Ganin Ummi sukuku ya sa ta ja ta je ta zauna kusa da ita, cikin sanyin murya ta ce, Ummi, lafiya? Ummi ta yi shiru har ya Umar ya shigo gidan, ya shigo ɗakin ya yi tsaye bakin ƙofa. Su kuwa ba su lura da shi ba. Fasila ta ce, Ummi, don Allah menene na ga kamar baki da lafiya? Ummi ta kalle ta, tana son ɗiyarta sosai, ba ta son wani abu ya same ta bare mutuwa yanzu. Cikin sanyin jiki ta ce, anya Fasilat ba za ki haƙura a fasa auren nan ba? Ba na son wani abu ya same ki. Gaban Fasilat ya faɗi ta ce, don Allah menene Ummi? Wani abu aka ce Aliyu ya yi? Ummi ta ce, to mutumin da bai da lafiya, ai kin ga akwai matsala auren shi. Cikin zallar tashin hankali Fasila ta ce, me ya same shi Ummi? Ya Omer ya yi ƙaramin murmushi don ya san ina maganar ta dosa. Ummi ta ce, wata mata ta zo ta faɗa min hariji ne matan shi suna miscarriage har da mai yoyon fitsari da mutuwa. Fasilat na kallon Ummi ta juyar da kai tana gimtse dariya. Wai hariji ne matan shi na miscarriage. Ita ai ta fi son harijin ma, tana da buri akan sex. Mijin Nobel baya gajiya, kwana yake abu guda. Ashe cikin burikanta akwai wanda zai cika? Idanunta da suka sauka kan ya Umar ne ya sa ta yi saurin sakin fuska. Dariyar tata da take gimtsewa ta ɓace. Ta sunkuyar da kai, ya Umar ko kallonta kawai yake. It seems she is happy da jin labarin. Ummi ma kallonta take yi, ta gama fahimtar hakan ita ma. Ummi ta kalli ya Umar da ke bakin ƙofa, ta kalli Fasila ta ce, kina son shi a hakan kenan. Fasila ta yi shiru, Ummi ta ce, ki yi magana mana. Ya Omer ya shigo ciki ya zauna ya ce, tana son shi haka nan Ummi, ku bari ta aure shi. Tunda wannan kaɗai ne problem ɗin. In kuma kwananta sun ƙare za mu yi mata addu'a Allah ya ƙara Idan kuma kwananta sun ƙare, za mu yi mata addu'a, ya ƙarasa da murmushi a kan fuskarsa. Fasilat ta ɗora hannu a fuska tana gimtse dariya, suna ta kallonta. Ummi ta ce, ke yanzun nan ko tsoro ba kya ji? Fasilat ta yi shiru abinta, ya Umar ya ce, tashi ki tafi sarauniyar soyayya. Ta tashi ta wuce ciki tana sunne-sunne, Ummi ta kalle shi ta ce, kai ka san da hakan? Ka yarda iyayen shi suka turo? Ya Umar ya ce, Ummi, kawu ma ya sani. Sai dai wannan ba zai zama hujja ba tunda ita ma ba mu san ya take ba. Kin ga fa tana ta farin ciki ma ba ta damu ba. Ki yi haƙuri kawai ki mata addu'a. Ummi ta ce to, ba dan ta so ba, tsoronta kar wani abu ya biyo baya. Fasilat na shiga ɗaki ta faɗa kan bed ta fara dariya yanda su Ummi suka yi maganar. Ya matuƙar ba ta dariya, duk hankalinsu ya tashi kan maganar. Ta yi murmushi ta fara tunanin kalaman Aliyu da yake begging kar ta guje shi in ta gano problem ɗin shi. Ta saki murmushi ta ce, ina son ka haka nan Aliyu na. Maimakon ta ci gaba da tunanin maganar sai ta fara tunani daban ko kaɗan ba ta jin daɗi. Tana hawa mota Aliyunta yana hawa mashin. Matsalar ba ta sani ba ko ya iya mota ko bai iya ba. So take kafin bikinsu ya fara hawan motarsa. Son da take masa komi tana iya mishi. Ta ɗauko waya ta kira shi, yana tare da mutane bai samu ya ɗauka ba har ta tsinke. Bata sake kira ba, ta ajiye wayar tana tunani, bacci ya fara sace ta. Tana cikin bacci ta ji ringing ɗin wayarta. Ta ɗauka ta kara a kunne. Aliyu na jin muryarta ya ce, har kin fara bacci ko? I'm sorry, zan kira anjima. Fasila ta ce, a'a, baccin ma ya tafi. Ya yi murmushi ya ce, to ya shirye-shirye? Ta ce muna ta yi. Ya ce Allah ya kai mu ranar. Ta ce amin. Ba na jin daɗi kuma ina son zuwa wani wuri mai mahimmanci. Ban sani ba ko ka iya mota, ka taimaka ka kai ni. Ya yi murmushi ya ce a'a, ban iya mota ba, zan dai zo na kai ki kan mashin. Ta yi murmushi ta ce ban yadda ba, ka iya mota. Ya ce i, amma a can baya na yi abokai masu ita. To ni ma ina hawa banda yanzun. Ta yi murmushi ta ce to shi kenan, ka shirya ka kai ni a mashin ɗin. Dama shopping za ka kai ni. Ya yi murmushi ya ce da yaushe? Ta ce da maraice. Ya ce okay, ki zama ready. Ta ce na gode. Ta kashe kiran. Wani daɗi ya mamaye ta, ta ƙara gyara kwanciya, mota za ta sai mishi. Amma sai ta yi shawara da Ummi kuma ta san yau ba za ta yiwu ba. Tana ta tunani har barci ya ɗauke ta. Da rana ta farka ta ci gaba da hidimarta, ana yin la'asar ta yi wanka ta yi make-up ɗinta, simple make-up da single zani, ta yafa gyalenta babba. Aliyu na kira ta fita ta haye mashin ɗinsa, suna tafiya suna labari. Cike da farin ciki har suka isa supermarket. Suka shiga ciki tare, Fasila ta fara ɗaukar kaya. Turarurruka da 'yan kayan shafawa, ta ɗau atamfa biyu. Suka je wurin biya. Kowane kaya da kuɗin shi jiki, ta fiddo kuɗin za ta miƙa, Aliyu ya riga ta miƙawa. Ta yi masa wani kallo ta gintse fuska, ya yi murmushi ya ce mu je. Ta turo lift suka fita, tana ta kumburi ta hau mashin ɗin suka kama hanya. Yana driving ya ce ki yi haƙuri please, ba na son ganin lips ɗin nan na ƙara tsaho. Me za ta yi in ba dariya ba? Ta fara dariya ta ce ba duk kai ne ka sa suka ƙara tsawon ba? Ya yi dariya ya ce na daina amarya. Ta yi murmushi. Yana ta driving. Ta ɗan buɗe aljihunsa daga baya ta tura kuɗin ciki, yana ci gaba da tafiya bai sani ba. Suna isa gida ta sauko tana murmushi ta ce mama na yi wa shopping ɗin nan tunda ka ƙi kai ni mu gaisa. Ya yi murmushi ya ce mama na son ki. Duk sanda zan zo tana cewa a gaida ki. Ba na dai isar da saƙonta ne. Ta ce ka gani ko? Ai ba ka manta irin wannan saƙon mai daɗi, ka gaida min ita sosai. Ya ce za ta ji. Ta miƙa mai ledar, ya kalli fuskar ta ya yi murmushi ya fara ƙoƙarin tada babur. Ta ce Aliyu please, don Allah ka min wannan alfarmar don Allah. Ya tsaya yana kallon ta ya miƙa hannu ya amsa ya ce mama ta gode amma ki daina ba kanki wahala. Ta jinjina kai ya tada mashin ya nufi shago. Tana ta kallon shi da murmushi ta koma gida. Bayan ya tashi aiki ya koma gida da kayan mama. Mama na tsakar gida kan tabarma, ya je ya zauna ya lanƙwashe ƙafa ya ce mama sannunku. Mama tana murmushi ta ce yauwa ya ayyuka, har ka taso? Ya ce i, ga saƙonki Fasilat ta ce a kawo miki. Ya ajiye mata ledar gabanta, mama na mamaki da kuma murmushi. Fuskarta, ta buɗe ledar ganin kayan ciki ta ɗago ta kalle shi ta ce ita da ake haɗa wa lefe ita ke aiko kuma da kaya? Ya yi murmushi ya ce ta ce na kai ta shopping. Muna dawowa ta ce ke ta yowa.
Mama ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah, to na gode sosai." Ya sake yin murmushi. Sai ga cikin ƙannen shi ta zo ta zauna ta ce, "Yaya, don Allah 3,000 nake so ka bani. Za mu fidda anko." Ya sa hannu aljihu yana hararta ya ce, "Har wani anko za ku fiddo?" Ta yi dariya kanta a ƙasa. Maimakon ya fiddo 'yan canji sai ya fiddo kuɗin da suka yo shopping. Ya tsaya yana kallon su ya yi murmushi. Ya zari 3K ɗin ya bata, ta amsa ta ce ta gode. Ta tashi ta bar wurin. Ya ƙara kallon kuɗin sannan ya maida su aljihu ya tashi ya shiga ɗakin shi. Washegari bayan Magrib Fasila ta je ta samu Ummi ta yi zaune ta yi shiru. Ummi ta ce, "Ya aka yi?" Fasila ta ce, Dama Ummi, ina son in sai wa Aliyu mota." Ummi ta yi shiru tana kallon ta. Fasila ta ɗan ɗago ta kalli irin kallon da Ummi ke mata. Ta mai da fuska ƙasa ta ce, "Na ga bai da mota, shine nake so. Idan kin yarda sai na sai mishi." Ummi ta ce, "Ki sai mishi mana, ai mijinki ne nan gaba, kamar kin saya wa kanki ne. Amma ki yi shawara da yayanki ki ji mai zai ce." Ta ce, "Tom Ummi, ba matsala." Ummi ta ce, "Ba matsala, ki masa magana." Ta ce, "To." Ta tashi ta fita. Bayan isha'i ya Omer ya shigo gidan, Ummi na sallah ya zauna falo yana latsar wayar shi. Ta zo ta zauna a gefen shi ya ɗago ya kalle ta ya ci gaba da abin da yake. Fasila ta ce, "Yaya, ina son ka siyo wa Aliyu mota. Shi ne na ce zan nemi shawararka." Omer ya ɗago ya kalle ta ya kuma mai da hankali a wayar ya ce, "Ki turo kuɗin." Ta ce, "Yaya, baka ce komai ba. Dama na ce za mu yi shawara ne." Ya ajiye wayar hannun shi yana kallon ta ya ce, "Tunda kina son shi, ko baki aure shi ba dan kin sai mishi mota ba wani abu ba ne." Ta yi ƙaramin murmushi ta ce, "Na gode yaya, zan turo kuɗi." Ya jinjina kai yana ɗan murmushi ta tashi ta nufi ɗakinta tana murna. Ya Omer ya bi ta da kallo. Har yanzu bai daina mamakin Fasilat ba da son mai siyar da kifi ba. Ya daɗe yana kallon wurin sannan ya tashi ya shiga wurin Ummi. Da gari ya waye aka kai lefen Fasilat gidan kawu, akwati huɗu ba laifi Aliyu ya yi ƙoƙari da maraice aka kawo shi gidansu. Suna tafiya Fasila ta fara buɗe kayan tana gani tana murmushi tana jinjina ƙoƙarin Aliyu. Tana gama gani ta kira shi ya ɗauka yana murmushi ya ce, "Matata." Ta saki sassanyen murmushi ta ce, "Mijina, na gode da ƙoƙarinka a kaina, Allah ya ƙara buɗi na alheri. Ya bar mu tare." Ya ce, "Amin, ni ma na gode." Ta yi murmushi ta kashe kiran, murna kawai take yi da lefen ga kuma saura 9 days bikinsu. Washe gari da dare ya Omer ya kawo sabuwar motar babba. Baƙa wuluk tana ta sheƙi, Fasilat na ta murna ta yi wa ya Omer godiya. Tana ta kallon motar, Ummi ma ta yi fatan alheri. Da ƙyar Fasilat ta yi bacci saboda murna. A ƙagare take gari ya waye, tun 9 a.m. ta kira Aliyu yana ɗauka ta ce, "Ina kwana? Kana shago?" Ya yi murmushi ya ce, "I, in zo ne kina son ganina?" Ta ce, "I please." Ya ce, "To gani nan." Ta kashe kiran ta tashi tana sauya kaya, ta saka doguwar riga ta atamfa. Ta yafa ash ɗin gyale sannan ta ɗauki key ɗin sabuwar mota ta fita. Tana fita ta buɗe gidan ta leƙa yana kan mashin yana ganin ta ya saki murmushi. Tana murmushi ta ce, "Ka shigo." Ya taso suka wuce ciki tare har kan kujerun da suka saba fira. Suka zauna tana ta murmushi. Yana mata mayen kallon da ya saba ya ce, "Yau kina cikin farin ciki gaskiya." Ta ce, "Sosai, saura 7 days bikin mu fa." Ya yi murmushi ya ce, "Ba ki kai ni zumuɗi ba, tun da aka sa bikin nake rabon aibi." Ta yi dariya ta ce, "Ai ni ba wani program da za mu yi." Ya yi murmushi ya ce, "Ya yi kyau." Suka yi shiru yana ta kallon ta. Ta ce, "Haidar, ka ga waccan motar?" Ta nuna mai motar. Ya mai da kallo gun motar ya ce, "Na ganta." Ta ce, "Ta yi kyau?" Ya ce, "Tana da kyau sosai." Ta yi murmushi ta miƙa mai key ɗin motar. Ya kafe ta da ido yana mata wani kallo. Tana murmushi ta ce, "Taka ce. Ƙaramar kyauta from me. Na san za ka yi murna." Yana kallon ta duk farin cikin fuskar sa ya ɓace. Ya ce, "Saboda me za ki sai min mota?" Fuskar shi na ta sauyawa. Ya sa Fasila ta daina murmushi a hankali ta ce, "Saboda ina son ka." Ya kau da fuska ya shiru ran shi ba daɗi fuskar shi ma ta nuna hakan. Fasilat na ta kallon shi. Ya sake kallon ta ya ce, "Fasilat, ban da kuɗi, mota, babban gida da sauransu. Ke kuma duk kin mallake su. Ba na son komai daga gare ki. Wani irin kallo kike so a min in na fara hawa mota yanzu?" Fasila ta yi shiru zuciyarta na zafi saboda kalaman shi. Ya ci gaba da cewa, "Anya Fasilat za ki iya rayuwa da ni?
Za ki iya rayuwa cikin ƙaramin gidan da na mallaka? Hawaye suka zubo wa Fasilat ta ce, Haidar, na san duk baka da wannan, amma na ce ina son ka. Kuma laifi ne don na maka kyauta? And in maganar mutane ce, ni ka san. Sai kuma ta yi shiru. Ran Aliyu ba daɗi ya ce, idan har haka ne ki bar motarki, ba na son wani abu daga wurinki. Fasilat na mishi wani kallo, zuciyarta na zafi tana hawaye. Ta tashi tsaye ta saki key ɗin motar ƙasa ta nufi cikin gida. Ya bi bayanta da kallo yana jin wani iri, me yasa ba za ta gane ba. Da ya fara hawan motar za a fara nuna shi ana cewa saboda kuɗinta yake son ta, ko a riƙa ce masa mijin Hajiya, ko wasu dai abubuwan. Ita kuwa tunaninta duk ƙaunar da take nuna mai har ya ƙi karɓar kyauta daga wurinta. Sannan ya riƙa mata wasu kalamai marasa daɗi. Ta wuce ɗakinta ta kwanta tana tunani tana hawaye. Idan ta mutane ne ita ma surutun ake mata za ta auri mai kifi kuma hariji. Me yasa ita bata guje shi ba saboda surutun mutanen ba? Zuciyarta na ƙara tsananta zafi, lokaci ɗaya zazzaɓi ya rufe ta. Ta kudundune a gado tana kuka tana ajiyar zuciya. Tana cikin haka Ummi ta shigo ɗakin tana kiranta. Ta same ta kwance tana kukan. Ta ƙarasa bakin bed ɗin da take kwance tana tsaye ta ce, Fasilat, lafiya kike kuwa? Ta yi shiru bata ce komi ba. Ya sa ta yaye bedsheet ɗin da ta rufe fuskarta. Jawur, alamun ta sha kuka, jikinta rau. Ummi ta saurin zama gefen gadon. Ta jawo ta jikinta tana taɓa jikinta ta ce, Fasilat, me ke damun ki ne? Ko ciwon ne? Fasilat bata iya cewa komai ba tana hawaye da ajiyar zuciya. Ummi na taɓa jikinta ta yi saurin ajiye ta ta nufi inda drugs ɗinta suke. Ta dawo ta kama ta ta jinginar da ita jikinta ta fara ba ta magani. Fasilat ta sha tana ta mai da zuciya ta yi kwance jikin Ummi. Ummi ta ƙure fuskar da kallo tana jin tausayin da ta ce, Fasilat, me ke damun ki? Fasilat ta girgiza kai idanunta ƙulle. Ummi ta ce, ciwo ne ya tashi? Fasilat ta jinjina kai. Ummi ta ce, sannu. Allah ya baki lafiya. Ta yi shiru tana ƙara tuno maganganun Aliyu. Ta so ma su zauna cikin gidajenta amma ba zai yi ba. Har yanzu ba ta ƙarasa sanin waye Aliyun ba. Ba ta yi tunanin zai ƙi amsar abin hannunta ba. Tana jikin Ummi na wani lokaci sannan Ummi ta ajiye ta ta fita a ɗakin. Aliyu na waje duk gwiwoyinsa sun yi sanyi. Yadda Fasilat ta tashi tana hawaye ya karya mai zuciya. Ya daɗe zaune sannan ya duƙa ya ɗauki keys ɗin ya ɗora a saman kujerar da ta zauna. Ya juya ya fita daga gidan. Shago ya nufa ya zauna yana ta tunanin maganganunta. Shi gaskiya yana jin kunyar ma a gan shi da mota, ko da ba za a mai surutun ba. Da rana har rama ya fara saboda tunani. Ga azumi, zuwa maraice ya kira namba ɗin Fasilat tana kwance wayar na ta ringing. Har ta tsinke ba ta iya ɗauka ba ya sake kira shi ma shiru. Bai saba kira fiye da biyu ba. Bai saba kira fiye da biyu ba bata ɗauka ba, wannan ya sa hankalin shi ya matuƙar tashi. Kar ta yi tunanin da bai kamata ba. Wasu mata na da ƙaramin tunani. Ya kasa zaune ya kasa tsaye, kar dai ta ce ta fasa auren shi. Zuciyar shi ta yi mummunan bugawa. Son ta ya mashi mummunan kamu. Yana jin matsanancin son ta tamkar ba zai iya rayuwa babu ita ba. Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.